Ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, haji babbar rana a cikin watan Sha'ban, wanda ya zama to hijirar shugaban sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina hijira 1446, wanda a wannan rana mai albarka muke tafe da ɗauke da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman a cikin abin da ya shafi abin da yake tunkara mai girma, mai alkhairi, mai albarka. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya wata na Ramadan ya zama shugabannin wato ainihin watanni, sannan ya ninninka wato ladaddaki a cikinsa na daga ayyuka da dukkanin wasu abubuwa na lada da idan mutum ya aikata zai samu. Godiya ga Allah madaukakin sarki, buwaye gagara misali, wanda yake gafarta wa mutane a cikin wannan wata, wanda ya zama ba shi da abokin tarayya, shi shi kaɗai ne a cikin mulkinsa da zatinsa da siffofinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne kuma bawan Allah ne, wanda ya zamanto mafifici daga cikin mafifitan bayi, wanda ya zamanto ɗauke da saƙon Allah kuma ya isar da saƙon Allah baki ɗaya. Tsiran Allah da amincinsa su tabbata gare shi da ahalin gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bibi bayansa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, ranar alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, haƙiƙa wata mai girma, lokaci na alfarma, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi babu kamarsa, ya zo bakin ƙofofin, ya zauna yana jira mu buɗe masa, yana kwankwasa mana. Watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ya zamanto wata ne na alkhairi, watan da ake ninninka lada a cikinsa ga dukkanin wanda yake bawan Allah ne kwaɗayi mai neman lada, watan alkhairai da albarkatai, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin daɗi, yake daɗaɗa dararensa da ranakunsa, wata ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, shiriya ce ga mutane, sannan kuma yana mai bayyanawa, yana mai bayyana shiriya ga mutane daga hanyar bata zuwa ga hanyar gaskiya. Watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe shi da rahamominsa, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gafarta wa mutane, yake yanta mutane daga wuta. Farkon watan ya zama to rahama ce ga talikan halittu baki ɗaya, tsakiyar sai ya zama to gafara ce ga mutane, ƙarshen sai ya zama to yantawa daga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanta mu. Wata ne wanda labarinsa ya shahara, girmansa ya shahara a cikin wato labarurruka na daga masu girma da inganci na daga Alƙur'ani littafin Allah, daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga maganganun malamai mabambanta masu girma masu ɗaukaka. Mu sani ya yi uwa, wannan wata ya kusato mu, wanda yanzu yana bakin ƙofofin mu. Baƙo ne wanda ya zamanto baƙon da ake lale maraba da shi, baƙo ne wanda kowa yake son ya ji shi a cikin gidansa, baƙo ne wanda idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka gamdakatar da shi, baƙo ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin dalilin aljanna saboda wannan baƙo. Kuma a cikinsa ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake ninninka lada, sannan ranakunsa idan suka wuce ba su dawowa, ranaku ne waɗanda sai shekara sau kaɗan suke zuwa a cikin shekara. Sannan kuma ya zama wata ne da yake zaburar da mazaje a cikinsa, yake zaburar da masu bautar Allah, yake zaburar da abiduna a cikinsa. Wata ne da yake sa dukkanin mutum ya karkaɗe zuciyarsa daga shagalgalu na duniya, daga dukkanin ruhun duniya. Wata ne da yake sa wa zuciya nutsuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu wannan wata mai albarka. Wata ne wanda ya zama to Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance shi don al'ummar manzon Allah. Ya kai dan uwa, ka sani, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala yayi mana ni'ima da wannan wata mai girma, lokaci mai girma, gashi ya zo mana. Bai fice ɗan kwanuka wanda za a iya cewa kwana 7, kwana 8 ba, wanda ba su kai 10 ba. Muke fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsayar da mu a cikin wannan wata muna masu imani da shi, muna masu sallamawa gare shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni'imarsa mai girma ba za ta lissafu ba jalla wa ala. Bayan Allah magabata, bayan Allah sahabbai, Bayan Allah wanda suka bibiyo su tabi'ai, bayan Allah manya-manyan maluma suna addu'a, suna tamannin Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato ainihin kai su cikin watan Ramadana. Suna cewa kamar yadda manzon Allah yake faɗa, yake cewa: "Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan." Manzon Allah yana cewa Allah kai mana albarka a cikin watan Rajab Rajab, watan da aka yi Isra'i da Miraji da manzon Allah. Manzon Allah yana cewa: "Ya Allah, kai mana albarka a cikin watan Sha'ban wannan da muke ciki, watan Allah kenan." Sannan manzon Allah ya ce kuma ka nuna mana watan Ramadana. Gashi ya zo, muna addu'a Allah ka nuna mana shi. Saboda haka wata ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bance shi da falaloli da alkhairai mabambanta. A cikin sa ne aka saukar da Alqur'ani, rahama take sauka, Allah yake gafarta zunubai, ake kankare dukkanin wani laifi. A cikin sa ne Allah yake buɗe kofofin wuta, ake kulle kofofin wuta, Allah yake buɗe dukkanin wasu kofofi na aljanna. Sannan a cikin sa ne akwai wani dare wanda daren da ya haɗar da ya fi wata 1000 alkhairi, daren da sai ka yi bauta a shekara 83 sannan ka riski alkhairin da yake cikin wannan dare. Ba yake da yaƙini da kwamfanin zai kai wannan shekara 83? Babu. To sai mu tsaya mu bauta Allah a cikin wannan wata. To ga wannan watan mai alkhairin ya zo. Sannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Rajab shahr ummati wa fadluhu ala sa'ir shuhuri ka fadli ummati ala sa'ir al-umami, wa Sha'ban shahri wa fadluhu ala sa'ir shuhuri ka fadli ala sa'ir al-anbiya'i, wa Ramadan shahru llahi wa fadluhu ala sa'ir shuhuri ka fadli llahi ala khalqihi." Manzon Allah yake cewa shahra Rajab, watan Rajab, shahru ummati, shine watan al'ummata. Ma'ana an sauware musu ji daɗi na yin bauta a cikinsa, su roƙi Allah, su yi yadda suka ga dama na bautan Allah cikin abin da Allah ya shar'anta musu. Wannan sun yi dace a cikin wannan wata mai albarka. Sannan manzon Allah ya ce watan Sha'ban wata na ne. Allah ya ce kamar yadda manzon Allah ya ce kamar yadda Allah ya fifita ni a cikin ‘yan uwana annabawa, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita watan Sha'ban akan sauran watanni. Sannan ya ce watan Ramadana kuma watan Allah ne kai tsaye, watan Allah ne. Manzon Allah yake cewa falalarsa akan wato sauran watanni kamar falalar Allah ce, ma'ana bambancin abin da yake sama da ƙasa, cewar Allah shi ne mahaliccin mu, mu kuma bayinsa ne. Saboda haka ya zama to ya kai dan uwa ka sani, manzon Allah yana yi wa sahabbansa bishara da cewar su sani akwai wata wanda yake mai girma, kamar yadda aka rawaito wannan hadisi daga Abu Hurairah, ta Allah ya kara masa yadda, yake cewa: "Atakum shahr Ramadan shahrun mubarak, faradallahu azza wa jalla alaykum siyamahu, tuftahu fihi abwabus samai wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa taqillu fihi maradat ash-shayatin, fihi laylatun khayrun min alf shahr, man harama khayruha faqad haruma." Akhrajahu Ahmad. Yake cewa manzon Allah ya ce: "Atakum shahr Ramadan, watan Ramadana ya zo muku, shahrun mubarak, wata ne mai albarka, faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita, ya farlanta azumi, ya ce wajibi ne a cikin wannan wata a yi azumin watan Ramadan. Sannan ake buɗe ƙofofin sama, ake kuma buɗe ƙofofin sama da na aljannatai baki ɗayansu. Bayan an buɗe ƙofofin aljannatai baki ɗayansu duka, Allah zai sa a buɗe su. Su kuma ƙofofin wuta, Allah zai ce duka a kulle su, kar a ba ko ɗaya a buɗe, saboda al'amari ne mai girman gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikinsa ne ake kulle shedanu, za a kulle dukkanin shedanu da ka sani. Duk da malamai suka ce sai dai ana barin shedanu daga cikin shedanun mutane, wanda za ka samu shi akan kankin kansa shedan ne, duk da azumi ya zo ba zai nutsu ba, ba zai karkata zuciyarsa ya bauta Allah ba, ba zai karkata zuciyarsa ya tsaya tsayin daka ya tsaya ya abin da ya kamace shi ba. Sai malamai suka ce Allah ya ce ana kulle shedanun aljanu, to amma akwai shedanun mutane. Allah ka tsare mu daga wannan hali. Wannan hadisi wanda yake gaya mana akwai kuma wanda dai wanda yake ya fi watanni 1000 alkhairi. Manzon Allah ya ce wanda ya girmama wannan wata, hakika.
Tabbas ya zama mai girma, ya zama abun alfarma, ya zama abun a girmama shi. Wannan hadisi Imam Ahmad ne ya rawaito shi a mujalladi na 9, shafi na 226. Yana daga cikin hikimar Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sanya falalarsa daga bayinsa a cikin wani lokaci, a wani zamani, wanda ya zamanto wannan falala ce mai tabbatuwa ga halittunsa, wanda idan ba don wannan lokacin ba, a ce kawai an shuɗe tsawon watanni, tsawon kwanaki ana zama kawai haka kawai, to al'umma da sai su shagaltu, su sakata, su dinga jin ma har suna mantawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Domin ita ma yunwa da kake gani ibada ce. Zama da yunwa amma ba da cutarwa ba, ka zauna da azumi, ka zauna kada kake yawan cin abinci daidai gwargwado kamar yadda maluma suka yi bayani, wanda yana ƙara lafiya, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewar mutumin da yake ba shi da ikon ya yi aure, ya je ya ta azumi, fa inna lahu wija, wannan magani ne gare shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana cewar a cikin Alqur'ani yake cewa kutib ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. A cikin suratul Baqara aya ta 183, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, an farlanta azumi akan ku kamar yadda aka farlanta azumi ga waɗanda suka gabace ku, shine al'ummatai na Annabi Musa, al'ummatai na Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Dawud, annabi su duk annabawan Allah an farlanta musu azumi. Haka Allah ya nuna mana cikin Alƙur'ani, kama kutiba alal ladina min qablikum. Kutiban nan ai furida a gurin malaman larabci da gurin malaman tafsiri, ma'ana an farlanta a gare ku azumi kamar yadda aka farlanta wa waɗanda suka gabace ku, ya ku bayan Allah. Allah ya ce la'allakum min qablikum, wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, ko kwayi takawa, ku sallama lamarin ku koma ga Allah. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana waɗanne ne ya azumin yake, menene azumi, yaushe ake. Sai Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa faman shahida minkum shahra, duk wanda yake raye da rai da lafiya, wannan babban bako ya zo masa, ya halarci yana nan, to wajibinsa ne, dolensa ne ya tsaya da wannan ibada ta azumi, ya tsaye da azumi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta, tun daga hudowar alfajir har zuwa faduwar rana, ba tare da ya sa komai a bakinsa ba, ma dama lafiyarsa kalau, ma dama ba a cikin halin tafiya yake ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan idan baka da lafiya, kamar yadda manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala a Qur'ani yake da gaya mana, ayyamun ne ma'adudat, kwanaki ne kididdigaggu, 29 ne ko 30 aka samu dama, ayyamun ma'adudat, yadda ne Allah ya nuna mana wata. Ayyamun ma'adudat, kwanaki ne kididdigaggu, 29 ko 30, duk wanda aka yi. Allah ya nuna watannin Allah dama guda 12, wasu kan yi musan, wasu kan cika, wasu kan 29, wasu kan yi 30 daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah yake cewa ayyaman ma'adudat, kwanaki ne kididdigaggu. Wa man kana minkum maridan, wanda ya zama ba shi da lafiya a cikin ku, ko kuma awala safarin, yana halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, ya jinkirta wannan azumin nasa sai ya je tafiyar tasa ya dawo, ko kuma sai ya warke daga rashin lafiyar tasa, shikenan sai ya zo sai ya ci gaba da azumin da ya samu sha a cikin watan Ramadana. Wannan kenan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa daga cikin abin da aka rawaito a gurin al-Imam Bukhari da Muslim yake cewa manzon Allah ya ce buniyar Islamu ala khamsin, an gina musulunci da abubuwa guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, manzon Allah Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa iqamus salati, sai da sallah. Wannan sallar da muke yi wajibi ne. Allah ne ya ce a yi, ba ra'ayin wani ba ne, ba wani ne ya ce a yi ba, Allah ne ya ce a yi.
Wa ita'iz zakati, ba da zakka. Kana da kuɗi ko kana da abinci a amfanin gona, ka ba da zakkarsa. Allah ne ce ayi, ba wani ba ne. Wa hajji Baitullahi, kana da kuɗi, tafi ka je ka ziyarci ɗakin Allah, ka sauke farali, kai hajji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko. Sauran Ramadan, da kuma watan azumin Ramadan. Wannan hadisi, idan muka ɗauki wannan gaba ba kadai ta ishe mu cewar wasan Ramadan. Shi a watan azumin shine babban bakon da yake tunkaro mu nan da sati guda. Shine babban bakon da ya zama to babu duk bakin duniya da lahira babu bako kamar sa. Domin bako ne wanda yake tafi da ramar Ubangiji, wanda yake tafi da dukkanin wata ‘yantawa daga wutar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka ‘yanta mu, ka sanya mu daga cikin ‘yantattun bayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi mai girma yake gaya mana: lil jannatu babu, lil jannatu babu yuqalu lahu ar-rayyan. Manzon Allah yake cewa a cikin gidan aljanna akwai wata ƙofa, wannan ƙofar babu masu shiga ta cikinta illa sa'imuna, sai masu azumi. Eh, babu wanda za su shige ta sai masu azumi ne za su shiga. Ana cewa ƙofar babu Rayyan, ba wanda za su shige ta sai masu azumi. Hadisi daga manzon Allah yake cewa wanda ya azumci rana ɗaya saboda Allah, saboda neman lada, Allah Tabaraka wa ta'ala zai nisanta fuskarsa daga shiga wutar sa ta shekara tsawon shekara 700. Wannan na rana ɗaya kenan, to ina ga kai na kwana 30 ko 29? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: wallazi nafsi biyadihi la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski. Manzon Allah ya ce na rantsi da wanda raina ke nan ga ikonsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ke, ya ce warin bakin mai azumi ya fi wato kanshin almiski. Duk cikin turaruka babu kamar almiski. To manzon Allah ya ce warin bakin mai azumi ya fi kamshin almiski a gurin Allah. Shi yasa ya zamanto babu kyara da hantara ga mai azumi, ya zamanto nutsuwa da salama ta tabbata ga mai azumi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa idan mutum ya zamanto ya bar abin da yake na sha'awarsa, ya bar abin da yake na son zuciyarsa, ya bar abin da yake na rudin duniya, ya tsaya ya bauta Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka makanta masa da gidan aljanna. Ma dama mutum bai yi farfasa ba, bai yi abin da yake na bin son zuciyarsa ba, Allah ka tsare. Saboda haka shi watan azumi wata ne mai girman gaske, wata ne mai alfarmar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama shi, wata ne da Allah yake yin gafarar zunubai a cikinsa, wata ne wanda ya zamanto babu kamarsa. Hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, an rawaito hadisi daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah ya ce: as-salawatu khamsu wal jumu'atu ila al-jumu'ati wal jumu'atu ila al-jumu'ati wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtanibatul kaba'ir. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito yake cewa manzon Allah ya ce mutumin da duk ya zamanto yana raye daga juma'a, sallar juma'a, ko kuma daga sallar farilla azhar zuwa la'asar, ka zauna cikin nutsuwa da ambaton Allah, kana da ladan bauta, kana da lada abun Allah, kuma ana kankare maka zunubanka. Sannan daga sallar juma'a zuwa wata sallar juma'a shi ma akwai kankarar zunubi. Daga Ramadan zuwa Ramadana akwai kankarar zunubi. Amma manzon Allah ya ce ma dama ka bar abin da yake na sabon Allah, ayyuka masu muni shine kamar zina, sata, ƙarya, duk wani mugun laifi da ka sani, idan ka nisanci wannan to zai zama gafara da kankarar zunubi a gare ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan malamai suka ce ar-ramadanu kamsatu ahruf. Ramadan yana da harafofi guda biyar: arra'un wal mimun wal dadun wal alif wal nun. Yake cewa arra'un Ramadan rahma. Idan aka ce ma ra'un ta cikin kalmar sunan Ramadan, abin da take ɗauke da shi da nufi shine rahama, rahama, rahamar Ubangiji kenan. Sannan wal mimun, idan an ce mim ta cikin Ramadan, abin da take nufi maghfiratu, gafara daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wadda kuma abin da zafin take nufi addamanu lil janna, ma'ana kewayewa da lullubewa da aljannar Allah madaukakin sarki. Wal alif kuma amanu minan nar. Idan an faɗa alif na cikin Ramadan, Amincin Allah Tabaraka wa ta'ala daga wutar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka nisanta mu. Wan nuru nurun min rahmatullahi al-karim al. Idan aka ce nur ta cikin ƙarshen sunan Ramadan, abinda take nufi shine wato ainihin haske daga Allah madaukakin sarki mai girma da gafarar zunubai. Allah ka gafarta mana zunuban mu baki ɗaya. Allah ka yaye mana dukkanin halin kunci da tsadar rayuwa da ake fama da ita a wannan ƙasa. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alfarmar wannan babban bako da yake tunkaro Ramadan. Sannan ya zo a cikin Sahih Bukhari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda duk yayi azumin watan Ramadana yana mai imani ne da Allah ya ce ai wata azumin Ramadana, yana mai sallamawa ga Allah, yana mai kwaɗayin lada, to Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa za a gafarta masa zunubinsa wanda ya gabata da kuma wanda zai yi. Allah ya gafarta mana. Wa yake cewa: man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda duk yayi tsayuwar watan Ramadana, tarawih, tahajjudi da sauran nafilfili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta masa abin da ya wuce na zunubinsa. Sannan yake cewa: man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban. Wanda duk ya tsaya daren Lailatul Qadr yana mai imani da Allah ne ya ce a tsaya, yana mai kwaɗayin lada yake, sannan kuma yana mai abin da yake na sallamawa ga Allah, Allah ne gafarta masa zunubansa. Allah ya gafarta masa zunubansa. Sannan wani hadisi daga manzon Allah wanda yake abin tsoro, abin da manzon Allah ya faɗa, yake cewa: man adraka falam yughfir lahu faqad ragima anfahu wa ab'adahu Allah bi dhalika du'a alayhi Jibril. Wata rana ne Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya hau mimbarinsa zai kuduba ta Juma'a. Ya taka kafan mimbarinsa ta farko, sai Sayyidina Jibril ya ce wa Sayyidina Rasulullahi: ragima anfa man ja'a Ramadana falam yughfar lahu. Allah ya ci gurmu da hancin wanda watan Ramadana ya zo bai yi aikin da Allah bai gafarta masa ba, Allah ka ci gurmu da hancinsa a wuta. Da imani da girma da tausayi irin na manzon Allah ya ce amin. Ya ce dukkanin wanda ya riski ɗayan biyun iyayensa, mahaifiyarka ce ko mahaifinka, ba ka yi aikin da za su gafarta ba, ba ka rabu da su lafiya ba, manzon Allah Jibril ya ce Allah ka tukuru da hancin wannan a wutar jahannama. Sai da Rasulullahi ya ce amin. Na uku shine manzon Allah ya ce wanda duk aka ce manzon Allah, aka ambaci manzon Allah ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce amin, Allah ka tukuru da hancin sa a wutar jahannama. Allah ka tsare. To wannan abin lura ne. Wani irin malalaci ne kai? Wani irin sakarai ne kai? Wani irin tasoro ne a ce azumi ya zo lokacin da Allah yake yekuwa cewar ya ku bayina, ku taho zuwa gare ni, ni ne mai rahama, ku zo in gafarta muku? Wanda hadisin manzon Allah ya ce gaba ɗayan Ramadana gafara tun daga safiyarsa har zuwa darensa. Allah ya buɗe ƙofofin rahama, amma kai ba kai aikin da za a gafarta ma. Ka biye wa zaman gulma, ka biye wa zaman surutu, ka biye wa zama mara amfani. Me ya amfanin rayuwar bacin abota Allah madaukakin sarki? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to dukkanin mutumin da ya zama to bai da aiki a watan azumi sai yi da mutane, to Allah baya buƙatar azumin sa. Allah baya buƙatar azumin sa ya riƙa kai je ya yi kishirwan banza, ya yi tsayuwar banza, saboda me? Ya yi da wancan, ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan. Walaysa lillahi hajatun an yada ta'amuhu wa sharabuhu. Allah bai buƙatar da ya bar cin abincin sa, ya bar shan ruwa, ya duk ya je ya riƙe kayansa. Allah baya so, saboda me? Yana yi da bayan Allah. Wata kissa da ta faru kamar yadda ta zo, malamai suka kawo ta. Wata rana wasu mutane guda biyu sai suka ce bari mu je gurin manzon Allah. Da muka je gurin manzon Allah, ɗaya daga cikin su sai ya faɗa yake cewa gashi gashi, ai na ina mai azumi, na gaji, waye waye. Sannan kuma sai manzon Allah ya ce a kawo tasa. Da aka kawo tasa, sai manzon Allah ya ce a basu. Da aka basu, sai manzon Allah ya ce su fito da abin da yake cikin bakin su. Sun yi tunanin za su zo da yawo ko sun yi tunanin wani abu makamancin haka, sai ga jini da nama yana fita a cikin wannan bakin nasu. Sai hankalinsu ya tashi. Sai manzo Allah ya ce wannan shi ne sakamakon yi da mutane da kuke, sakamakon cin naman ɗan uwan ɗanye kuma a cikin wata Ramadan. Allah ka tsare mu.
Da haka, ‘yan uwa masu albarka, mu sani wannan dare a wannan wata mai albarka wanda yake tunkaro, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yayi kamar yadda aka rawaito daga Salman al-Farisi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah yayi mana kuduba a cikin ranar ƙarshe ta watan Sha'abana, yake cewa: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu qad adallakum shahrun alimun mubarak, ku sani wata mai albarka mai alfarma ya zo muku, fihi Lailatul Qadr, a cikin sa akwai daren Lailatul Qadr, wa hiya khairun min alf shahr, wannan daren ya fi wato watanni 1000 alkhairi. Shahrun faradallahu siyamahu, wata ne wanda Allah ya ce a azumce shi, waje ala qiyamuhu layalihi tatawwa, sannan ya sanya tsayuwar daransa ta tarawih da asham da za a ta tarawih ya zamanto ya sanya ta fihi bi kaslatin min alkhair, ta zamanto daga cikin alkhairai wanda za a ka samu a cikin wannan wata. Kana kamar adda farilatan fi masu, wanda diye wannan tsayuwa ta watan Ramadan kamar yayi tsayuwar farilla ce a cikin watan da ba na Ramadan na kula kawai za ka yi. Allah ya baka wannan lada. ومن أدى فريدة فيه كان شهر كمن أدى 70 فريدة في ما سوى, wanda ne ya tsaye da sallar farilla cikin wannan wata na Ramadana kamar ya tsaye da wato ibada 1000, ibada 70 ce a lokacin da ba Ramadana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan yake cewa huwa shahru sabri, wata ne na haƙuri, wa sabri sawabul janna, shi haƙuri ba shi da wani sakamako sai aljanna. Ya mu uwa, wa huwa shahrul muwasati, wata ne wanda yake da buɗawa. Idan muka ɗau haƙuri, idan muka ɗauki haƙurin kamar yadda malamai suka ce, haƙuri ne waɗanda ya ƙunshi abubuwa uku. Na farko, ka wuni baka ci ba har zuwa dare, tare da za ka iya shiga wani gurin ka buya ka sha ka ci ba tare da kuma ya ba, amma kai haƙuri. Sannan kuma akwai saɓon Allah, za ka iya haƙura da dukkanin wani saɓon Allah, sannan kuma kai ma haƙuri a kankin kanka da kuma sauran ‘yan uwanka bayan Allah. Za ka iya zuwa wani ya takale ka da faɗa, ya takale ka a kasuwa ne, ko a titi ne, ko a asibiti ne, ko a ina ne. Manzo Allah ya ce ka gaya masa ka ce ni sai ni mai azumi ne, ba zan rigima ba. Kai dai da za ka je ka nemi abokin ya, ni ne ba zan rigima ba. Haka manzo Allah ya ce ka faɗa. Duk wanda ya takale ka ya ce zai ja ka da faɗa, kar ka yadda, kar ka yadda, saboda sai ya ja ku ya asara ibadar ku. Allah ka tsare mu. Sannan ya zama to watan wasa, wata ne na budawa da yalwa. Ma'anar budawa da yalwa, kana ɗan kasuwa ana sai da kwanan shinkafa dubu kaza, sai ka rage ₦500 ka ce saboda zuwa watan Ramadana. Kana sai da ruwa ko lemo ko wani abu makamancin haka, kana sai da shi da tsada saboda watan Ramadana, sai ka ce to din na yi rahusa, na yi sauƙi, kowa ya zo ya siya da sauƙi saboda zuwan babban bako Ramadana. Amma yanzu abin da musulman mu suke shine sai lokacin watan Ramadana sai a ce to an wasa wuƙa, lokacin ne wai za a ƙara kayan abinci. Ya ilahi alamina, muna musulmi, yan al'ummar manzon Allah, ba za mu kyautata wa tsakaninmu ba, ba za mu tausaya wa tsakaninmu ba. Kar mu manta, idan Kiristoci ne lokacin ibadarsu ya zo, sawa ke a yi gwanjan kaya a ce dan an rage waɗannan abubuwan farashi saboda za su yi ibada. Amma mu musulmi, mu a cikin mu manoma suke, a cikin mu ɗan kasuwa suke, duk wani abu da ka sani mu ne muke yi da hannu, amma wai ba za mu tausaya junanmu. To wannan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sani wannan shine wannan watan da ake yin wannan alkhairai. Idan ya wuce, a shekara sau ɗaya yake zuwa. Ramadan sayar hali wa yaqul walakin nahnu idza rahilna lan na'ud. Ramadan zai zo zai tafi, amma kai da ni idan muka tafi ba za mu dawo ba, ba za mu dawo, mun tafi kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan manzon Allah yake cewa wa shahru yuzadu fihi rizqul mu'min, a cikin sa ne arzikin mu'mini yake ƙara yalwatuwa. Lokacin da kake jin ka ce a kai fiya wata leda guda masallaci kowa ya sha, ba za ka rabu ba, sai dai ka ƙaru. Za ka ga Allah ya buɗa ma a cikin neman ka. Amma ji muke idan muka yi wannan za mu rabu. Dabino ne sai ka bayar sadaka, ruwa ne ko sai ne, duk abin da yake na alkhairi za a yi domin ka samu wannan lada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan a cikin sa manzon Allah yake cewa man farada fihi sa'ima kana lahu itqa raqabati, wanda duk ya zamanto ya wato ainihin ciyar da Wanda ya zamanto mai azumi, ka ba shi ladan abin da yake da buɗe baki, ruwa ko lemo ko kunu ko wani abu makamancin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da ladan kayan tawari, sannan kana da ladan azuminsa ba tare da an tauri nasa ba, ba tare da kuma cewar kai an tauye naka ba, za a ƙara maka tabbacin irin abin da aka bashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka, ya ƴan uwa masu alkhairi, wannan watan da yake zuwa wata ne mai alkhairin da idan muka sake ya wuce ba zai dawo ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Ga liman ya zo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi mu, Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya sani mana abin da za mu yi ɗawainiya azumi a cikin wannan wata mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga lamarin, Allah ka sauƙaƙa mana tsadar rayuwa da kuncin rayuwa da wahalar rayuwa. Allah ka yi mana magani. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم